Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata babban kotun shari'ar musulunci da ke Kano ta umarci mataimakin Inspector General na 'yan sanda AIG na shiya ta ɗaya da ya bincike kwamishinan jihar Jigawa Auwalu Ɗanladi Sankara da aka dakatar. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 da ke aiki a fadar gwamnatin jihar daga aiki tare da neman sauyinsu daga hukumomi da suke ƙarƙashin su. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata kotun shari'ar musulunci da ke Kano ta umarci mataimakin Inspector General na 'yan sanda AIG na shiya ta ɗaya da ya binciki kwamishinan jihar Jigawa Auwalu Ɗanladi Sankara da aka dakatar. Kotun ta umarci a binciki dakataccen kwamishinan ne bisa zargin yin lalata da wata matan aure Taslim Baba na Begu. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Yola ya bayar da wannan umarni a ranar Talata 22 ga watan Oktoban 2024 kamar yadda rahoton ta Punch ta tabbatar. Alƙalin ya ba da umarni ne biyo bayan ƙarar da mijin Taslim Nasir Buba ya shigar. Ya buƙaci kotun musulunci da ta umarci 'yan sanda su yi bincike kan alaƙar da ke tsakanin matarsa da Sankara. A zaman kotun a ranar Talata, lauyan waɗanda suka shigar da kara Haruna Magashi mai wakiltan Sa'id Abubakar Tudun Wada ya shaidawa kotu cewa suna da kwakwaran shaidu da ke tabbatar da zargi da suke wa mutanen biyu. Ya ce shaidun sun haɗa da bidiyo, hotuna, hiran waya, musayar kuɗaɗe tsakaninsu da sauran hujjoji. A ɗayan ɓangaren kuma lauyan Taslim Baba na Begun Rabi'u Sha'ibu Abdullahi ya yi watsi da dukkan zarge-zarge da ake yi wa waɗanda ake karewa. Ya shaidawa kotu an raba auren ma'auratan sama da shekara guda saboda cin zarafi da yake mata a lokacin da suke tare. Haka zalika lauyan Auwalu Ɗanladi Sankara Barista Aliyu Usman Haji ya bayyana zargin a kangen siyasa da nufin ɓata sunan Sankara a matsayin ɗan siyasa. A hukuncin da kotun ta yanke, mai shari'a Ibrahim Yola ya umarci AIG da ke Kano ya bincike lamarin sosai ba tare da sangwama ko kama kowa ba, sannan ya mika ƙarar zuwa babban kotun jiha domin yin tuhuma. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 da ke aiki a fadar gwamnatin jihar da ke aiki tare da neman sauyinsu daga hukumomi da suke ƙarƙashin su. Wani sako da kakakin gwamnan jihar Kano Sanusi Bature da Wakin Tofa ya fitar ga waɗanda abin ya shafa ya umarce su da su koma wuraren aikin su tare da neman hukumomin su su aike da wasu da za su maye gurbin su a gidan gwamnatin jihar. Babu wani dalili da kakakin ya bayyana na ɗaukar wannan mataki, illa dai ya bukace su da su bi umarnin wadda ya fara aiki daga yau Talata. To amma a saƙon da ya rubuta a shafin WhatsApp na tawagar 'yan jarida da ke aiki a fadar gwamnatin jihar Kano, Sanusin ya bayyana cewa abin takaici a lokacin da na yi tafiya zuwa ƙasar Sabiya a makon da ya gabata wasu abubuwa sun faru. Saboda haka akwai buƙatar shugabanni a wannan mawuyacin hali ya ɗauki mataki. Wasu daga cikin 'yan jarida da abin ya shafa sun haɗa da na kafofin yaɗa labarai na gwamnatin jihar da na tarayya da kuma masu zaman kansu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.